Matan aure, zawarawa ko 'yan mata. Kashi na uku. Da sanyin safiya ya tashe ta, tana kwance a ɗakin su, ta yi laƙadin jikinta duk yayi tsami. Ya tashe ta cike da ƙyanƙyami da tsawa. Tashi maza ki yi wanka, ki tsarkake jikinki daga wannan dattin, dan ban tsammanin ma ko haka kika kwana. Ta miƙe jiki a sanye, a taɗin ƙanwarta ta farka Tima. Dadi na, me ya same ka na ganka ka zo tashin mu, ina mami? Ka san bata tashin fa in muna bacci. Hankalinsa ya tashi, to Tima sallah fa, kayi daɗi sallah? Mami bata sa mu yi fa. Har Mimi ma. Ransa ɓaci yayi, hankalinsa ya ƙara tashi. Duk abin da ke faruwa bai sani ba, yanzu ƴaƴansa duk basa sallah, wannan wace irin rayuwa ce? Haka ya lallaɓa ta yana zaune yana jiran Mimi, wadda ko wankan bata iya ba. Ta dai sharara ruwan kawai a jikinta, ta jiƙa kanta da ruwa, sannan ta fito jikinta a sanye tana durƙusarwa da kai. Abban ta yana banka mata harara, maza maza ki shirya mu wuce. Tima tashi ki wanka ki sallah mu tafi gaba ɗayan mu. Nan da nan ta miƙe ta ma ta yi wanka, har ta fito min bata shirya ba, sai nuƙu-nuƙu take. Ya daka mata tsawa, dan gidanku baki da hankali ne? Ba za ki shirya ba sai na ƙarasa kashe ki na huta. Nan da nan suka shirya a tare suka tada sallah. A nan zaka ga takaici dan hawaye Alhaji Auwal ya fara yi. ‘Ya'yansa a ce sallah ma ba su iya yi ba, ga su duk sun tasa. Ɗayar ma ta zama baliga har ta san maza, amma bata iya sallah ba. Kasa gyara musu yayi, suka caccaka yadda suka saba yi suka sallama. Haka ya tasa su a gaba, gaba ɗayan suka tafi asibiti. Barewa Clinic ya kai su, daga ƙarama aka fara komai lafiya ƙalau. Yace so yake aiwa babbar test har na ciki. Suka buƙaci ta yi musu fitsari za su auna. Toilet ɗin aka nuna mata, tana shiga ta ga tagar ƙatuwa, ta hangame ta tagar in ta dirka ba za ta samu matsala ba, da ke saman nasin bashi da nisa. Da sauri ta ajiye robar, ta ci wata da ta ci ɗamara, ta riƙo ƙafarta sai da ta ce ƙas, amma bata tsaya duba ta ba. Ta fara gudu, asibitin a bakin titi yake. Tana fitowa wani mai napep ya sauke ta. Ta yi maza ta faɗa, kira yake, Hajiya lafiya, ina zaki? Tana haƙi. Malam ya kasai zaka kai ni bola. Yayi sauri, wasu ne suka biyo ni. Nan da nan ya ja mashin ɗin yana sauri. Gudu suke da motar, sun yi tafiya ta yi ta awa ɗaya, ga su dai a Kano suke amma tafiya suke, gudu suke sosai akan titi. Sannan suka zo suka shiga wani surkunnen daji, sun manne mata baki da wani ƙatoton salatif. Suna ƙulle hannayenta da ƙafarta. Kuka kawai take a ranta, ba wanda take tausayi sai ƙanwarta Usainarta. Ta san bata da kowa a duniya sai ita. Dole za ta shiga cikin tashin hankalin rashin ta, musamman ma da bata tabbatar cewa sace ta akai. Duk da ita ta san kowa waye ya aiko su, amma Allah ya fi shi kuma ba za ta taɓa rufa masa asiri ba. Har abada ta yi wa kanta wannan alƙawarin. Fatan ta ɗaya, ta samu damar da kowa zai san halinsa, ya san wane ne shi a duniya. Ya daina yaudarar mutane da sunan shi mutumin arziki ne. Fakin suka yi suka ɗauke ta cankat kamar ƙullin goro, suka wuce da ita wani katafaren gida. Suna zuwa suka dinga shiga sako-sako, lungu-lungu, har suka je wani tafkeken falo. Kai ka ce fadar wani sarki ce ko hamshakin gwamna, babu abun da babu a wannan falon. Suka wulla ta gaban wasu hamshakan mutane manya-manya da suke a zazzaune suna shan giya abinsu. Tsakiyar su wani mutum ne ɗan firit, gefe ɗaya ga wani yaro matashi a zaune, shi dai ba abin da yake sha. Da nan ne kawai yake a wayarsa. Matashi ne kyakkyawan gaske, ga hanci, ga wani saje da ya zagaye fuskarsa. Daga ka kalle shi ka san hankalinsa a kwance yake, kuɗi sun zauna masa. Wullata suka yi falon kamar kayan wanki. Hawayen azaba ne suka zubo mata. Nan wannan hamshakin mutumin da ke zaune a kujerar tsakiya, daga gani shine shugabansu, ya bushe wata muguwar dariyar. Siriri ne da firit, bai da ƙiba, amma daga sitiran da ka san nasa ka san hamshakin mai kuɗi ne. Ga mutane zagaye da shi a gefensa. Ya so magana, ku kwance ta buɗe mata bakinta. Suka cika umarnin ogan nasu. Ya ƙara gyara zama cike da murmushin mugunta. Hassana ko? Kin yaudare ni, a tunaninki zan ƙyale ki haka? Kin yi kuskure, kin yi ganganci a rayuwarki, kin shiga jikina, kin bi jini da tsokata. A tunaninki zan ƙyale ki haka? Kin san sirrina, kin san sirrin rayuwata. Kin san sirrin ƙungiyata. Ta yaya kike tunanin zaki tsere min a wannan duniyar? Duk inda zaki gudu ki ɓoye, duk inda zaki a tafin hannuna kike. Hassana, kamar yadda kika ɗauki wannan bidiyon da kika karɓi maƙudan kuɗi a hannuna, kika yi min barazana da shi, kika karɓi maƙudan kuɗi a hannuna. Na baki ne don ina son ki, amma ba don yadda zan yi na karɓe shi ba ne ba. Har kika ce mun kin goge, bayan na san ƙarya kike yana nan, don haka nake so yanzu ki bani shi a hannuna, don na san baki goge shi ba. Don na fi ki bariki wallahi. Idan baki bani ba sai na kashe ki, na kashe banza. Don kin san ke ba kowa bace, baki da kowa.
Baki da komai a duniya sai yar uwarki, ita kanta sai na kashe ta, kuma ba wanda zai damu da rashin ku. Amma ina son ki, ba zan haka ba. Tunda dama zaman kanku ke, kuma kowa ya san cewa ku karuwai ne. Ya ishe ya haka, ta furta da ƙarfi. Gaba ɗayansu suka yo mata ca kamar za su cinye ta ɗanya. Shi ko wannan gogon bai ma motsa ba har yanzu. Bai ɗago kansa ba balle ya kalle su. Abin da yake kawai shi yake yi. Ɗaya daga cikin mazaunan wajen ya tashi ya wanka mata mari. Kin san a gaban wa kike? Har kike daƙa masa tsawa haka? Nan da ne ya daƙa mata tsawa. Me haka? Me naka a ciki? Ka san muhimmancinta a rayuwata kuwa? Ina son ta, amma hakan ba zai hana na hukunta ta ba bisa laifin da ta yi min. Ya kalle ta. Zan mutunta ki, zan mutunta ki, ba zan iya kashe ki ba saboda zarrar ki tana burge ni, zaki min amfani wata rana, zan aure ki sannan zan bautar da ke kamar baiwa lokacin cikin bayi. Ta wulla masa ra, wallahi na fi ƙarfin ka aure ni, dan ni ba fajira bace. Ba yadda za a yi na auri fajirin mutum kamar ka, ka fi kowa sanin cewa ni ba mazinaciya bace ba, saboda haka ba zan ta auren ka ba har abada. Na fi ƙarfin na auri fajiri irin ka, bare har ka bautar da ni. Allah Alhaji Isa na Allah a idon duniya, a gefe kuma Alhaji Isa na shaiɗan. Ƙasa ya mata zancen yayi da kul, amma ina bata dakata ba. Babu inda ba a barka ba, kai ne da mata, kai ne da maza, kayi tsafi da jarirai, kayi zina, kayi luwaɗi. Ni tsarkarkiya ce. Yace na fi ƙarfinka, wallahi mutuwa ta ba a hannunka take ba, tana hannun Ubangiji na da ya halicce ni. Ya nufin in yi rayuwa a rayuwar da na tsinci kaina, kuma na gode masa a halin da ya bar ni. Gaba ɗaya muryarta ta gama rikita masa kunya. Kyakkyawan matashin da yake ji da kuɗi da tashi, duk miskilancinsa ya kasa daurewa. Ya so ya jure amma ya kasa. A hankali ya ɗago fuskarsa, gabansa ne mugun faɗuwa. Aka ci sa ita ma ta ga idonta wajen. Ƙarfi suka haɗa ido, ji ta yi tsigar jikinta na tashi yar. Shi ko mutuwar zaune yayi kawai. Ganin haɗaɗɗiyar budurwar da bai taɓa ganin kamar ta a duniya ba. Ji yayi gaba ɗaya duniyar na juya masa. Ita ko ta banka masa wata uwar harara. Kai kuma uban me kake kallo na? Idan kai maye ne ka ci kanka da kanka. Gaba ɗaya kunya ce ta rufe shi. Kai hakimi kike zagi haka? Cewar Alhaji Isa na Allah. Kawai ya miƙe ya fara dukanta, da hanzari yayi saurin riƙe shi yana gyaɗa kai, abinda ba su taɓa gani daga gare shi ba. Dukkansu sun cika da mamaki faruwar wannan abin. Waye Alhaji Isa na Allah? Shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya shahara a duniya ba iya Kano ba. Baya goya marayu, gatan mara gata, mutum ne shi mai tsananin tausayi. Ga alheri ga kyauta, duk faɗin Najeriya ya fice saboda kyautarsa. Ainihin sunansa Alhaji Isa, mutane ne suka raɗa masa na Allah. Duk inda ya shiga sai dai ka ji ihun matasa, na Allah, na Allah, sai na Allah. Yana da mugun farin jini a wajen jama'a da kyaututtuka, wanda hakan ya ja mutane suke masifar ƙaunarsa. Yana da alfarma sosai a duniya. Ko kisan kai kai in dai an bi ta wajensa ne to ka sha, dan zai sa a fitar da kai duk wani laifi. Yana da muguwar alfarma a duniya. Hakan shi ya ja masa mugun farin jini a gun jama'a. Mutan Kano da maƙotanta duk inda ka bi sai dai ka ji ana sai ana Allah. Hakan ya sa mutane suka taru suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka sai masa fom ɗin takara, suka tsayar da shi takarar gwamna, wanda duk inda ka bi a Kano fastocin shi ne manne, kowa sai na Allah, kowa sai na Allah yake. Ya samu karɓuwa sosai a wajen jama'a. Masu motocin haya sai na Allah, masu adaidaita sahu sai na Allah, duk sun lillike fustocin a jikin abubuwan hawan su. Masu shaguna waƙar na Allah kawai suke sauraro, saboda mutane sam hankalinsu ya tashi da gwamnan da ke mulkar su. Ba su da wani buri da ya wuce canji canji kawai suke, shikenan abin da suke so. Su samu shugaba na ƙwarai, saboda komai ya tsaya a garin da ƙasar ma baki ɗaya. Ba su da burin da ya fi canji daga sama har ƙasa. Ana cikin matsin rayuwa da ƙunci a ƙasa, amma sam ba ma tuna Allah a ranmu. Burinmu canji canji kawai ya zo mana. Shin mun san sanjawa? Mun taɓa tunanin sanjawa? Ko kuma muna tunanin tarin laifin kan da muke aikatawa a doron ƙasa? Duk inda ka zaga ba abin da ke yawo sai canji muke so a ƙasa. Mun manta mun bar wa Allah. To yaya mu ma Allah ba zai bar mu da halinmu ba da iyawarmu? Shi wanda ke mulkar mu a baya ca muke musu, ba ma so, ba ma so, wannan muke so, wanda zai hau yana hawa sai kuma ya canja, sai mu ce gwara na bayan. Shin laifin waye ne? Shugaban ne ko kuwa mu? Gaba ɗayan mu daga mu har su sai mun haɗu mun gyara. Cin hanci da rashawa yayi yawa Fasikanci, an maida harkar fasikanci fashion ne a yanzu, ba maza ba mata. Harkar homo da lesbian sun zama ruwan dare a wannan lokacin. Kar mu manta al'umma guda Allah ya hallakar saboda neman junansu da suke, al'ummar Annabi Luɗu. Wallahi in dai baka yi gaggawar tuba ba, ka mutu kana aikata wannan mummunar aikin, wallahi cikin zaka tafi. Tun daga ran da aka dulmayar da su har ranar tashin alƙiyama haka za su dawwama. Ko tsuntsu ya gifta da wannan garin sai ya narke, bare bil'adama. Mu ji tsoron Allah. Meye jin daɗi a cikin abin da kike da shi nake da shi, banda lalacewa da taɓewa ko aure ba sa iya yi? Idan ko kika samu kika yi da ƙyar, mijin ma ya zama hotiho. Haka zalika mazan ba sa marmarin matan, ba sa sha'awar su. Babban tashin hankali suna nan cikin mu, manne da mu, ba inda babu su a yanzu, musamman social media. Allah ka tsare mu. Haka zalika su matan aure suna ɗaya daga cikin su masu dulmiyar da 'yan mata. Wallahi mu ji tsoron Allah. Saboda wannan labarin true life story ne, ana taɓa ku ce ba haka ba. Ba a yi wa Allah ta'ala wayo, abin da kai shi ma haka za a yi manaka. Su kuma 'yan mata ga shegen kwaɗayi kawai, daga haɗuwa da mace a online ki dinga bijiro mata da buƙatu. Ta yaya mace ba za ta neme ki ba? Ko kuma daga haɗuwa biki ne ko na suna, baki san mace ba, kin fara samun kaza sai mun kaza. Ita kin san sana'ar me take yi? Wallahi ya kamata mu farka, mu shiga hankalin mu da shegen kwaɗayin da muke ciki. Ba uzuri ba ne ki ce mijinki baya biya miki buƙatar ki ko yana wata 6 ko shekara saboda matafiyi ne. A addinance haramun ne, akwai cutarwa da kisa a rayuwarki. A wahala kika yi kotu, in kika wahala kika yi kotu a nema miki 'yancinki. Kina da damar da zaki nemi saki da kanki. Akan me zaki rayuwarki, ki sa rayuwarki a wahala, alhalin kina da damar da zaki magance ta? Da ki faɗa zina da aurenki ko lesbian, gwara ki rabu kawai. Ku rabu da mijin in dai ba kin san dama halinki ba ne ba, ko kuma kwaɗayin duniyar da mijin naki ya tara, ki haƙura da ita. To ko ta yaya za mu daidaita? Cin amana, yaudara, ƙarya, ha'inci sun yawa, damfara, fashi da makami saboda kawai son zuciya. Ka ce ka rasa abun yi sai ka fara yahoo. Ka fara sata, ka fara fashi, ka fara homo. Kana bin masu kuɗi, su kuma suna neman duniya, suna manta akwai ranar sakamako. Kai ka ce ba za ka yi sana'ar hannu ba sai aikin gwamnati. Shin mutum miliyan nawa kake karatu a duniyan nan? Ke kin ce ba za ki nemi kuɗi ba sai miji da ya ɗebo baƙi, ko saurayi ko iyaye. Yau da gobe sai Allah, abubuwan da yawa. Namiji baya son bani bani, iyaye ne dole a kansu namijinki, su ma bai kamata mu zage musu ba. Mu yi haƙuri da abin da muka samu, amma saurayi ba dole ba ne. Da kin fiye bani bani, kin yarkar kanki tiket ɗin shiga karuwanci. Wallahi sai mun gyara za mu ga daidai. Rayuwa ta lalace, wata budurwar daga fara kasuwanci sai ta buge da karuwanci. Ta yaya iyaye ba za su hana ki ba, amma ki yi sana'ar ki ta cikin gida mana. Sana'o'i ga su nan birjik. Allah ya sa mu gyara. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like, mu haɗu a page na gaba.